To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na tattaunawa shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, 'yan kasuwa, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban, duka wannan da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi zanga-zanga da kuma jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya daga al'ummar ƙasar a jiya, wato bayan da aka shiga rana ta huɗu ta zanga-zanga. A yau kuma muna ranar Litinin ne, an shiga rana ta biyar ta wannan zanga-zanga. Za mu ga yanayin tasiri zanga-zangan da kuma muhimmanci ko tasirin shi ma jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya wato a bayyana wa 'yan ƙasar a jiya. To a yau a cikin shirin zamu wato tattauna ne tare da bakonmu daga jihar Kano, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake tsohon kwamishina ne kuma ɗan takarar majalisar dokoki ta tarayya daga jihar Kano ɗin. Ranka daɗe, kana jin mu ne? To shikenan, muna tare da Isa Musa Ilyasu Kwankwaso ne ta na'urar wato Skype, wato wanda za mu tattauna da shi daga birnin Dabo. Muna kuma tare da bakonmu a nan cikin ɗakin yada shirye-shirye, wato shugaban 'yan kasuwa ne na babbar kasuwan nan ta zamani da ke Dutsen Alhaji, wato Alhaji Abdulaziz Idris, wanda yake kamar yadda na bayyana shugaban 'yan kasuwa na wato wannan gunduma ta Dutsen Alhaji. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka dai.
To madalla. To wa watakila masu kallon mu za mu ci gaba da sauraron shi Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso duk lokacin da ya kasance tare da mu, wato idan na'urar ta daidaita za ku gan mu tare da shi. To amma a yanzu bari in fara da kai Alhaji Abdulaziz, ku a matsayinka na shugaban 'yan kasuwa, yaya ma kuka kalli ita wannan zanga-zanga? Kun shige ta ne ko kuwa yaya kuka kalli zanga-zangar a yau da aka shiga kwana na biyar?
Alhamdulillah, kuma assalamu alaikum. Bisa wannan tambaya da ka yi ne, abin da zan ce shine wato 'yan kasuwa a wannan yanki namu na Abuja ba mu shiga zanga-zanga ba.
Ba ku shiga zanga-zanga ba?
Ba ma goyon bayan yin zanga-zanga, har kuma ba mu hana a yi zanga-zanga ba, domin ba mu da wannan damar. Amma dai abin da muka sani shine duk wani al'amari irin wannan na rayuwa yana da kyau ka duba shi ta mahanga guda biyu. Ka fahimci mahanga wadda take mai amfani, ka duba wadda ba ta da amfani a ciki.
Gaskiya ne.
A zanga-zanga mun zauna mun tantance, mun ga akwai ta inda zai iya taimakawa al'umma idan an samu maslaha. Akwai kuma mun gano ta inda yake da illoli da yawa ga al'umma da kuma wato ita kanta gwamnati. Wannan shi yasa ba ma goyon bayan yin zanga-zanga, amma kuma at the same time, ko kuma a duk da haka, muna ganin cewar zanga-zangar akwai, idan an bi ta ta lumana, za a iya samun fa'ida a cikinta. Wannan shi yasa da yawan mu a lokacin da abin zai faru muka kira yaran mu da matasa wanda suke 'yan kasuwa, muka gaya musu cewar to zanga-zanga dai kada ku shiga, amma idan kun ga ana zanga-zanga to kar ku nemi tada tarzoma, domin 'yan zanga-zanga su mafi akasarinsu ba 'yan kasuwa ba ne. Mu kuma muna da kasuwa a kusa da mu, ga dukiyar mu a ciki.
ga dukiyoyi
Saboda haka zai iya jawo mana illoli wanda zai kawo sanadiyar taɓarɓar arzikinmu, domin mun san zanga-zanga ba a Najeriya kaɗai ba, a duk duniya ma an yi ta, wato mutanen banza suna shiga ciki su yi wa mutane barna, wanda ba wai a Najeriya ba da aka fara waccan satin da ya wuce ran Alhamis ko mun gani jiya a Birtaniya, ko in ce a UK, mun gani kuma a Bangladesh, duk mun ga irin abubuwan da suka haifar.
Ga su Uganda duka.
Ga su Uganda da sauran. Saboda haka sani wato mun yi aiki da wato abin da yake faruwa a kusa da mu.
Wato a ƙasashe na kewaye, har muka fahimci cewa to lalle idan har zanga-zanga ma na da fa'ida, to illolinta ta iya su fi fa'idodinta yawa. To amma dai kamar yadda na gaya maka, a kowane lokaci muna duba mahanga ne ta kowane fanni. Akwai inda yake da alfanu, akwai inda bai da alfanu.
Amma kawo yanzu za a iya cewa zanga-zanga ta Abuja ta bambanta da sauran jihohi kamar Kano da Gombe da waɗansu wurare kamar Iko da aka samu irin wannan ɓarnata dukiya da fasa shagunan jama'a. Kamar a nan birnin tarayya ba a samu irin wannan rahotanni ba.
Eh, na'am, ba a samu haka ba. Babu fashe-fashen shagunan mutane ko ɓarnar dukiya. Amma dai kam zanga-zanga ana ci gaba da yi, don a yau nan ma muna samun labaruka daga wurare daban-daban cewar ana yin wannan zanga-zanga. To kawai dai abin da muke so ko da shi mu nuna mutane, kamar yadda na faɗa, mu 'yan kasuwa ne, muna da sana'ar yi, muna da ayyukan yi kuma.
To, na to bari mu dan je mu ga ko watakila na'urar ta daidaita, za mu iya jin ta bakin shi Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. To Honorable Kwankwaso, kana jin mu?
Ina jin ku sosai.
Yawa, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri a nan zauren yada shirye-shiryenmu na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja.
To ni ma ne muku barka da shigowa ranar Monday.
To madalla. To a matsayinka na babban jigo a ita wannan jam'iyya ta APC, kuma a halin yanzu kana jihar Kano wadda aka samu rahotannin barnata dukiya da wurare dai daban-daban a sakamakon wannan zanga-zanga da farko aka kira ta ta lumana. Ya kake kallon ita wannan zanga-zanga da kuma makomar ƙasar?
To da farko dai na kan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar inda mai girma shugaban ƙasa yi jawabi ya ce dukkanin waɗanda suka samu asara na dukiya ya nemi su jaje, waɗanda suka rasa rayuka ya nemi su ta'aziyya. Ni ma na biyo baya. Kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC wanda muke tare da mai girma shugaban ƙasa, dama tun kafin a yi wannan abu mun riga mun sanar cewar zanga-zanga ba za ta iya haifar da ɗa mai ido ba. Muka faɗi illoli, kuma jagorori masu hankali masu tunani suka ce bai kamata a yi wannan ba. Malumanmu na addini da na Kiristoci suka fito duk suka yi bayani cewar bai kamata a yi wannan zanga-zanga ba. To amma abin takaici da kuma baka da yadda za ka yi harka ta demokaradiyya, mu a arewa aka samu waɗanda suke ganin kamar harka ce ta an gaza a mulki kuma a siyasance bara abin da za a ɓata wa shi mai girma shugaban ƙasa, aka yi ta kiraye-kiraye. Kuma a ƙarshe da aka zo muna zargin za ta iya rikidewa ta zama wani iri daban a irin waɗannan abubuwan da suka faru, kuma ta zo ta tabbata. Shi gwamnan Kano da kansa ya faɗa ya ce yana da kyau a zo a ma kawo masa takarda. Amma abin takaici, jagoran Kwankwasiya shi da Rabi'u Musa Kwankwaso shine mai gidansa, shi ya fito karara a jaridu ya ce kada a yi wannan zanga-zanga. A jira 2027 sai a yi ƙoƙari a ga inda za a iya kada mutum ana ganin bai iya ba. Har ma na ce wannan abin da iya yi daidai, ba ma jam'iyya ɗaya na yaba masa, domin duk wanda yake son a zauna lafiya, kada a cutar da al'umma, kada a kashe rayuka, kada a ɗebi kayayyaki, ko da ba jam'iyyar ku ɗaya ba za ka iya yaba masa. Mun yi wannan abin, amma abin da kai ci aka samu wasu da sunan elders na arewa, kamar irin su Naja, kamar irin su Solomon Lalong, tsohon minista, wanda shi ya yi minista lokacin Buhari, ko dan bai koma ba ne, dan jam'iyyar APC ne amma bai samu dama ba. Naja kuma yar adawa ce. Da dama ire-irensu suka fito suka ce ai wannan abubuwa yana da kyau a yi. To gashi an yi, an cutar da arewa. Ɓangaren kudu wa'annan abubuwa ba su ta'azzara an yi irin wa'annan abubuwa na asarar rayuka ba. To irin wa'annan muke faɗa, idan kai magana sai a ce da kai a'a ka kare shugaban ƙasa. Kuma abin da ba a gane ba, kamar inda shi ɗan kasuwa ya kawo watan misali da Bangladesh da sauran ƙasashe da ma maƙotanmu Nijar, ana cewa soja ya zo. To daga ran da soja ya zo, wannan gidan rediyon da muke fitowa muke faɗan albarkacin bakinmu babu shi.
Duk wani wanda yake siyasa ko tamu ko tasu babu. Duk wani mai mulki na demokradiyya kame shi za a yi a kulle, ba za a iya fitowa da shi ba. To a ƙarshe kai kuma da kake kukan kana shan wahalar abun, kuma ba za ka iya samun canjin ba, kuma za ka iya fitowa ka ce da kai a kawo wani sauƙi ba.
To amma Honorable Musa Kwankwaso, kamar wannan zanga-zanga fa mutane da dama suna cewa iya yaran da gwamnati ke ji kenan, don haka in ba zanga-zanga ba babu wata hanya ta kawo sauƙi ga yunwa da matsin rayuwa da talaka ke ciki.
Irin wannan muke gaya al'umma.
Menene mafita in ba zanga-zanga ba?
Ba haka ba ne. Ai abin da ya faru shine duk inda ka kai da son ka yi wani abu ba daidai ba, sai kai wa shugaban ƙasa uzuri. Shekararsa ɗaya da 'yan watanni, kuma duk abin nan ya tarar da shi. Maganar tallafin man fetur ga daɗi an cire. Da aka cire wannan tallafi na man fetur ya zo ya hau. Kuma idan an cire akwai maƙudan kuɗi da ake samu. Na kawo misali ƙarara a Kano. A baya lokacin ina kwamishina biliyan 11 muke samu albashi. In aka yi biliyan 8 ko 9 mun rage da biliyan 1 ko 2. Amma yanzu da aka cire tallafin man fetur, abin da Kano take karɓa biliyan 17, 15, 16 har 20, banda kuɗaɗe da ake bayarwa biliyan 5, 10, wanda shugaban ƙasa ya faɗa biliyan 570, wanda Kano ta samu sama da biliyan 60 na wa'annan kuɗin na daban. Amma duk wanda ike faɗin Najeriya, ban ce wai gwamna dan na dan adawa ba ne, har namu na jam'iyyar APC, wanne gwamnoni ne suka haɗu gaba ɗaya suka je gurin shugaban ƙasa suka ce a cire wannan tallafi? Babu, saboda sun samu maƙudan kuɗaɗe. Kuma abin da ya kamata, na fito gidan rediyon nan naku na yi bayani cewar a dakatar da komai tunda an shiga wannan yanayi na rayuwa ta yi tsada, a ware wata 6 a buɗe boda, shugaban ƙasa ya yarda, a kawo taki, a kawo abinci, gwamnoni su kawo nasu. Amma abin takaici, in ka tafi jihohi ba duka ba, Barnan na ganin ƙoƙarinsu, ina ganin Katsina, sauran wasu gwamnonin, amma majority ko mafi rinjaye aiki ake na gada ko na hanya, ko ba shi ake nema ba, so ake a kawo abin da zai sauƙaƙa kafin a fara.
To Honorable Kwankwaso, bari zan dawo gare ka, watakila za mu tafi kan maganar da shugaban kasa ko jawabin da ya yi a jiya ga 'yan kasa, amma kafin nan bari in je ga shi ciyaman na 'yan kasuwa, Alhaji Abdulaziz. Kaji jawaban da shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke yi, wanda kuma kai ma a farkon jawabinka ka ce zanga-zanga in ɓata gari sukan iya fakewa kuma a samu barna mai yawa. To kai ma kamar in ba zanga-zanga ba, kana ga wannan mafita da shi Kwankwaso ke magana su za su kai ga 'yan Najeriya ga gaci?
Alal hakika ya yi maganganu masu fa'ida a cikin daga shi wato Honorable Commissioner Ilyasu Musa Kwankwaso. Amma akwai abubuwan dubawa a matsayin su na su shugabanni kuma da suke kusa da shugaban kasa. Har yanzu ya kamata su fahimci cewar
Suna da jan aiki.
Akwai jan aiki, domin kuwa bukatun da 'yan Najeriya suke gabatarwa na matsi da ake shiga da tattalin arziki, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauransu, a cikinsu kusan abubuwa wajen sun kai 5 zuwa 6 zuwa 7 da suka takura 'yan Najeriya. Amma an ka kula a yanzu abin da ake ciki shine shugaban ƙasa President Ahmed Bola Tinubu abin da ya iya bayarwa a cikin jawabansa kamar guda ɗaya ne kawai na batun cewar za a ba da dama boda a buɗe ta na wata 6 domin a shigo da abinci ba tare da haraji ba, shinkafa da sauransu. To amma Honorable Commissioner, idan da Allah zai bani iko in same ka kuma zan iya gaya maka cewar ya kamata ku sake gaya shugaban kasa a wannan ma da ya ɗauki matakin wannan ma akwai gyara.
To ya kake so a yi a matsayinka kai na ɗan kasuwa?
Yawa gyaran da nake gani ya kamata a yi, ba wata 6 bai kamata a ba da wannan damar. Akalla ba ƙasar ba a ɗauki shekara guda. Dalili na kuma shine idan ka duba a Najeriya, kamar yadda alƙaluma suka nuna, filin da ake nomawa ana zaman lafiya ma a Najeriya bai wuce kashi 25 na cikin 100 na land da muke da shi ba a Najeriya shine ake noma a samu abinci.
Haka ne.
To yanzu da fitina ta taso ta insurgency, bi ma'ana mai ake kira ta'addanci, garkuwa da mutane da sauransu, dole mutane sun bar gonakin a wasu jihohi da dama.
Haka ne.
Kaga kenan an sake rage daga cikin kashi 25 da ake noma.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna maka cewa babu abinci isasshe a ƙasar nan. Wannan kuma shi ya kawo tsada. Sai kuma abu na biyu shine, ai gwamnati tana ba da, in an yi magana za su ce ai muna ba da tallafi na abinci, ana raba palliative ake kiransa ko, wato dan raɗaɗin a raba abinci domin a raɗa. To an ka kula abincin da ake bayar, kamar shi ma da shugaban ƙasa ya faɗa cikin jawabinsa cewa an raba tankuna, abin nan ba tankuna, trailoli na shinkafa a je a raba a jihohi. Ai ba shinkafa kaɗai mutane suke buƙata ba. Meanwhile kuma shinkafar ma da aka bayar, in kai lissafi da ita, kowace trailer fa buhu 600 kawai take ɗauka.
Kuma bata isa ba.
Wata jihar, kamar yanzu shi jihar sa ta Kano, in an ba da, in ba trailer ta kai kamar 500 ko 6 ba aka bayar a Kano, ba inda za ta kai, ba za a ganta ba ma, domin ba za a fahimci cewar trailer 20. Kuma Kano tana da jiha sun kai, local government sun kai 40 ko?
Da 44.
40 ma da huɗu. So kaga in dai ba mudu mudu zaka ke raba mutane ba, ko mutum miliyan 1 ba za su iya samun wannan shinkafar ba. Kaga kenan wannan shi dama ana amfani da irin wannan palliative din, ana yi amfani da shi ne domin rage masifa ta kurkusa wadda ta zo, emergency, me zan kira ta, ta gaggawa. Ruwa ya ci mutane, gobara ta ci mutane, sai amfani da wannan. Amma idan aka buɗe bodan nan, aka ba da tsawon shekara guda, abinci ya shigo, na san za a samu competition tsakanin industries namu na Na cikin gida da na waje na dan wani lokaci.
Na cikin gida.
Kuma wannan shi ma ba laifi ba ne, wani lokacin yana sawa su ma kamfanoninmu na cikin gida su daɗa tighten belt ɗinsu, su gyara ayyukan da yadda suke gyara sarrafa abincin. To amma idan ka duba a alal haƙiƙa, ya kamata har yanzu shugaban ƙasa ya sake canza wani salo na yadda zai addressing waɗannan matsalolin, ba ta fannin waɗannan kaɗai ba, domin ƙorafin daban-daban ne. Amma dai yanzu muna maganar an ba da dama a buɗe boda, alal misali, ana ba da palliative. Palliative ba zai resolve wannan approach din is a failed approach, ko in ce gazawa ne amma gwamnati. Idan ma da za a ba da irin waɗannan al'amuran abinci din, akwai in yanzu in ka bani yau, gobe fa, jibi fa. Amma akwai yadda, kamar yadda ake yi, bana manta da a baya gwamnati za ta sayi magani ta kai asibiti. In ta saya a naira 100 alal misali, za ta ce kai patient ka biya naira 50. Kaga ta ta rage maka kashi 50 daga cikin 100.
Ta rage kashi 50.
Kuma at the same time kai gwamnati an maida mata naira 50, za ta sake ƙara 50 ta sake sayowa ta dawo da shi. Kaga wannan continuous ne. In ka je asibitocinmu na shan magani, da shekara da shekaru ana yin haka. Amma a yanzu fa idan ya zama kawai abinci ne, ka bani yau, gobe baka bani ba, jibi fa ya za ka yi ka ci da ni? Sauran kayayyakin abincin da nake buƙata wanda suka yi tsada, kullum suna tsada. Mu a kasuwa muke yau yau nan, shinkafa abin da ake magana 80,000, 80,000 da wani abu, taliya 18,000, abubuwan da kwanan nan muna sai da su bai fi dubu
Gaskiya ne. To a chairman, bari na je ga shi honorable, sai mu sake dawowa gare ka. Honorable, kana tare da mu?
Ina jin ku ƙwarai.
Yawa, to kaji wasu daga cikin shimfiɗar da shi ciyaman yayi na cewa ku da ke kusa da shugaban ƙasa kuna da jan aiki wajen gaya masa asalin wato halin da 'yan Najeriya ke ciki da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka, musamman ta ɓangaren buɗe boda. Kuma akwai wasu manya-manyan jigogi na Najeriya irin su Wole Soyinka, irin su Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ga sunan dai da dama, wanda suka ce wannan jawabi na shugaban ƙasa abin dariya ne, kuma bai ma taɓa matsalar ba ma da ake kokawa a kanta ko kaɗan. Kai ya ka kalli jawabin?
To, na farko dai ita tambayar da shi shugaban 'yan kasuwa i, kusan shugaban ƙasa ya ba da amsoshi da dama, wanda watakil abubuwan da ya faɗa suna da yawa. Misali, inda ya maganar buɗe boda, shugaban ƙasa ya ba da umarnin buɗe boda, kuma buɗe bodan nan da ya bayar wata 6, ai gwadawa aka yi a ga inda abin zai kankama. Idan an ga yayi daidai ma, za a fata ma har abada ma domin al'umma su gaba da rayuwa. Na biyu, maganar da ya faɗa an ba da tirela 20 ko a nan Kano muna loka gama 44, ba za ta kai ko ina ba, gaskiya ne. Abin da aka yi shine wannan wani abu ne na gaggawa aka ɗan kawo ɗauki. Amma kuma shugaban ƙasa a cikin jawabinsa, ministan gona ya bayani, ma'aikatan gwamnati wanda suna da ɗan yawa su ma A yanzu an fito da tsari da kuma wani ɓangare za a fito da cibiyoyi, za a karya ta kamar inda ya faɗa a kan magani. Shinkafar za a fara sai da ita daga naira 40,000 40,000 maimakon 80,000. To hikimar da yin wannan abubuwan da kawo wannan ɗaukin na shugaban ƙasa da kuma cire wannan buɗe boda, su kuma gwamnoni da suka samu wayannan maƙudan kuɗi su ma sai su shigo, sai su karya, sai a haɗa gaba ɗaya. To in ka tafi kasuwa za ta karye, sai kowa ya samu sauƙi, kaga an zauna lami lafiya lau. Na biyu, magana da kai akan Atiku ko Wole Soyinka ko Naja ko Profesa Usman Yusuf, wayanda da suke kiran kansu da sunan 'yan arewa, da kullum duk gwamnatin da ta zo sai an mata wannan sukar. Kar ka manta lokacin Goodluck Ebele Jonathan da ni aka yi, ni ne ma PRO na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kowa ikimu aka ce abin da Goodluck babu irin abin da ba faɗa ba. Ba tsaro, ana shan wahala, ba za a yi ba sai Buhari.
Haka ne.
Buhari zo shekara 8. A ƙarshe kuma ina nemo haɗin kan shi Bola Ahmed Tinubu, watan 'yan kudu, ina controlling ɗin jiha shida. Ya zama cewar ACN ne, aka haɗu da Buhari aka kada Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokaci, aka kada mu. To alhamdulillahi da ya zo an samu fara samun sauƙi akan maganar tsaro, amma da tafiya ta tafiya shekara 8 duk irin wayannan abubuwan sun sami matsaloli. Ni abin da nake kira a matsayina na wanda muke ƙauna al'ummar Najeriya, musamman yankin da na fito na arewa, dole ne mu gaya kanmu gaskiya. 'Yan arewa mu shugabanni daga kan gwamnoni zuwa na ƙasa sanatoci, sai mun haɗu gaba ɗaya, mun ji tsoron Allah, mun kawo wa talaka wannan ɗauki. Abin da nake faɗa kenan, ba maganar jam'iyya nake ba. Wani abu aka shiga kamar corona, aka rufe ƙasa shekara guda, ana ta kawo kayan abinci ta ko'ina, aka samu sauƙi. Na ce to yanzu an samu corona wadda ba ta takunkumi, kowa i shigo, masu kuɗi su shigo, 'yan kasuwa su rage, kowa wa'annan abubuwan da aka ɗauko manufofi a yanke. In aka yanke zuwa wata 6 al'amura sai su yi saiti. Shi shugaban ƙasa yake da buƙata, kuma babu gwamnan da ya fito ya faɗa yana karɓar wayannan maƙudan kuɗaɗen. Yanzu misali, idan gwamnatin tarayya ta ba da tirela 20, gwamnan Kano in ya ɗauko naira biliyan 20 a kuɗin da ya karɓa, ya je ya sayo shinkafa ya ba da ita a naira 20,000 20,000 ya rage, za a samu sauƙi, za ta karye a kasuwa, kuma na ƙasan ma zai je ya samu amfani. Wannan ita ce hikimar. Ba magana yanzu muke yi ta a zuga matasa ba.
To honorable, a gurguje kafin mu sake ka, kafin mu sake ka a gurguje, mun ji ɓangaren da kai na gwamnati.
Idan ka zuga matasa za a karkashe su.
A su ko 'yan zanga-zanga ɗin nan a faɗin Najeriya, ba ma jihar Kano kawai ba, me ya saƙonka gare su kafin mu sake ka mu dawo cikin zauren namu tare da bakon namu?
Saƙona ga waɗanda suke zanga-zanga, dama tun kafin a yi na faɗa, na ce ba mu kai waye wanda za mu yi wannan zanga-zanga ba. Kuma idan muka ci gaba da yin ta, a ƙarshe dai mu talaka mu za mu ci gaba da shan wahalar. Soja idan ya zo abin ba zai kyau ba, sai ka gwammace ba kai wannan abin ba. Na biyu, akwai ɗiban kayan al'umma. Ka ce shugabanni da gwamnoni da shugaban ƙasa azzalumai ne, kai kuma ka tafi zanga-zanga ka ɗebi kayan mutane, kai kuma ina ya kake? Ka ga ba za ka warware cuta da cuta ba a matsayinmu na musulmi. Saboda haka ni ina kira shugaban ƙasa ya yarda ya ce a zo a tantauna, zai saurare su. Kada a manta a baya harka aka kawo ta policy na banki akan canja kuɗi. Shi ɗan kasuwa ne, ya ga irin bala'in da aka shiga, babu irin roƙon da ba a yi ba kan shugaban ƙasa ima saurara, aka ce ma ba za a saurara ba. Amma Tinubu ya ce ya yarda a zo, duk abin da ake da buƙata za a tantauna. Wannan ita ce matsala da muke da buƙata. Kuma waɗanda suka riƙa ziga 'yan zanga-zanga su fito, ni kira na a gare su su ƙoƙari wannan asarar da aka yi su yi kamata irin su Naja, irin su Solomon Dalung da manyan nan wayanda suke zigawa, su su je su biya mutane kuɗin compensation ɗinsu. Kuma ina fatan Allah ya zaunar da ƙasar lafiya kuma ya warware mana, kuma su da suke kasuwanci idan da zaman lafiya in Allah iya da za a ɗore a ci gaba.
Amin. Amin.
Kuma za mu gaya shugaban ƙasa a yau, wannan duk abubuwan nan da ake, shugaban ƙasa yana kallon, ina da wakilansa. Wannan bayanin da ake na shi shugaban 'yan kasuwa za a ɗauka, za a ɗauki irin namu. Mu magana muke talaka ya samu sauƙi, 'Yan kasuwa su ci gaba da kasuwanci, komai inganta. 2027 sai ka fito ka faɗi me kai kuma me akasin wane, sannan ka zo ka ɗora. Ba maganar siyasa ake ba, maganar ƙasa ake. Ko muna fatan ƙasar mu ta ɗore, kada ka Allah ya kawo abin da zai wargaza ta.
To Allahumma amin. To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, muna godiya da wannan gudumawa taka, da fatan za a wuni lafiya.
To mu ma muna godiya, muna fatan inda kuka saurare mu, Allah ya sa abin da muka faɗa daidai amfani, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
To Allahumma amin. To Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam. To masu kallon mu, kafin mu koma zuwa ga bakon namu bayan da muka sallami shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu fuskanci shi shugaban 'yan kasuwa, mu karkare tattaunawar mu zuwa lokacin da wato lokacin namu ya kawo jiki. To a daidai wannan lokaci za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun mun tattauna tare da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso daga birnin Dabo ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa to Skype, inda ya faɗi ko ya tofa albarkacin bakinsa akan halin da ƙasa take ciki game da wannan zanga-zanga da kuma jawabin shugaban ƙasa. To a chairman, idan na dawo gare ka, na tabbata ka bibiyi waɗannan batutuwa ko jawabi na shugaban ƙasa a har zuwa ƙarshe. Ka buga misali da maganar boda. Ba wani abin da ya ja hankalinka cikin jawabansa duka sama da wannan batun buɗe boda ɗin?
Akwai abubuwa da suka ja hankalin jama'a ma zan ce, ba ma ni kaɗai ba, a cikin jawaban shugaban ƙasa. Domin in ka duba a jawabansa ya bibiyo, ya yi bayanai waɗanda irin ayyuka da ya yi, wanda yana ganin kamar wasu hanyoyi ne wanda za su taimaka al'umma ko kuma ƙasa. Akwai su da dama. To amma in ka duba har yanzu jawaban shugaban ƙasa suna da tazara tsakaninsu da bukatun al'umma, musamman ta fannin wato abin da ya shafi matsin lamba da ake fama da ita tattalin arziki.
To da al'umma, bukatun al'umma na to gaskiya ne.
Alal haƙiƙa ai ana magana ne akan tallafi, su abin da suke buƙata a dawo da subsidy, kamar da shi shugaban ƙasa yau bai yi wannan maganar ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Kuma bai ma yi wannan maganar ba.
Asali ran da ya karɓi ragamar shugabanci daga hannun tsohon shugaba Muhammadu Buhari, a ranar ya tabbatar da cewar tallafi daga wani lokacin ya tafi.
Haka yake.
To 'yan Najeriya suna ta jin labari a baya, musamman ma da ke sukan ji jawaban daga fannoni na wasu masana. Alal misali, ba zan manta ba, a baya can tun tsohon amin sarkin Kano na yanzu Muhammadu Sanusi, lokacin yana Central Bank gwamna, ya sha bayyana wa jama'a irin illolin subsidy da shi abubuwan da ya ta gani na almundahana a dalilin da ake a dalilin subsidy, wanda ya sa yana haka ya goyi bayan cewa yana da kyau gwamnatin Najeriya ta janye tallafin nan na subsidy take yi.
Haka. Gaskiya ne.
To amma da ba a san illolin cire shin ba a wancan lokacin, sai a yanzu ne ake ganewa.
Na'am. Na'am.
Akwai wani lokaci ba na manta na taɓa sauraron wani jawabi ko in ce karatu a cikin karatu da marigayi malamin nan sananne wanda ake ce Albani na Zaria ya taɓa yi, ya fi taɓa zayyanowa illolin cire subsidy a wancan lokacin.
Oh, na Zaria eh. Oh.
A cikin bayanansa ya faɗi irin waɗannan matsaloli da za a ta fuskanta na tsadar rayuwa, za ta yi tsada, ta yi tsanani matuƙa.
Eh, eh.
To amma duk ba iya ganowa za ta kai ga irin wannan matakin ba, halin da ake ciki ba yanzu.
Halin da ake yi.
Idan ka duba maganan subsidy, mu dawo mu yi tattauna a kanta.
Kai ma ka goyi bayan mai da tallafin kawai shi?
Ni a ra'ayina, abubuwan da na fahimta, bana goyon bayan a sake dawowa da subsidy. Ina goyon bayan gwamnati da ta kada ta dawo da subsidy. Kuma yawwa, dalilai na shine shi subsidy gaskiya, idan ka duba a tattalin arziki na ƙasashen duniya, yana yawa wata taska ce wadda ake amfani da ita, gwamnati tana samun kuɗi, 'yan kasuwa suna samun kuɗi.
To me mafita in bata dawo da subsidy? Eh. Taska ce da eh.
To amma wato akwai ta hanya da shi subsidy yake sawa talaka ya ƙara koma talaka, Mai arziki ya ƙara yin arziki.
Eh, haka ne.
Domin kuwa irin kuɗin da ake cirewa a cire a biya subsidin wannan kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawan gaske, wanda idan da muna da shugabanni masu adalci, inda za a dawo da kuɗin a yi wa al'umma aiki, a yi wa al'umma wato abubuwa masu amfani, Da an cike gurbin.
Da an cike gurbin.
To amma wannan adalcin muka rasa daga ɓangaren shugabanni. To saboda haka shi subsidy yana a yadda ya wakana a baya, ana yan a kasan ɗan Najeriya yadda yake, duk yadda ka bullo da wani abu mai kyau, shi sai ya ƙoƙari ya ga ta ina zai bi ta wata hanya ya bullo abin ta ƙarƙashin ƙasa, ya mai da abin ya zama benefit ɗinsa, bi ma'ana cin more ta shi kaɗai ce, ba ta al'umma ba.
Lallai kuwa. Eh, ba ta al'umma.
Wannan shine abin da ya faru da subsidy. Subsidy yana da kyau, amma ta inda suka zauna suka mahanga ta yadda su kaɗai ne za su rinka zuƙa, yan wasu tsiraru ne.
Gaskiya ne.
Alal misali, ƙasa kamar Najeriya wanda mutum sama da miliyan 250 ko kusa da haka da alƙalma yake nuna a baya, a ce 'yan Najeriya duka duka ba su fi su 200 ba zuwa 300 zuwa 500, su ne suke zuƙi arzikin ƙasar Najeriya ta hanyar wannan subsidy din.
Haka, na'am.
Kaga abu mai muni ne.
Gaskiya ne.
Idan wasu jami'an gwamnati da 'yan kasuwar mai suna so su yi wata almundahana, ta wannan hanyar suke bi su yi almundahana, su zuƙe wani tattalin arziki na Najeriya. Mutane da yawa ba su sani ba. To saboda haka idan an ce za a koma baya akan maganar subsidy, to lalle za a samu koma bayan tattalin arziki. Kuma yadda 'yan Najeriya suke tunani cewar ko da an dawo da subsidy za su samu sauƙin rayuwa, ba lalle ba ne, domin har yanzu 'yan su waɗannan mutanen da ake magana a gefe Suna nan, kuma su ne za su ci gaba da zuƙewa wannan arziki, ba za su bari.
Suna nan dai. To amma yanzu, Alhaji Idris, mu kalli wannan sabon tsari na matatar Dangote da kuma yanzu haka ma gwamnatin tarayya ta ce a riƙa bashi ɗanyen mai kai tsaye. Kaga an cire maganar naira, maganar dala, an cire maganar sufuri da haraji. Wannan ma ba zai taka rawa sosai ba watakila, ko ba a cire tallafin ba da kake magana?
Zai taka rawa matuƙar gaske. Abin da ya sa na ce maka ba na so a dawo da subsidy, ni ma mahangata kenan. Matuƙar gwamnatin Najeriya in dai da gaske take za ta bai wa matatar Dangote, kamar yadda na ce maka, inda gaske take za ta bai wa matatar Dangote crude oil, bi ma'ana wani ɗanyen mai, domin ya sarrafa.
Ɗanyen mai.
Shi kuma dama ya tanadar da wannan matata wadda take ba Najeriya kaɗai ba, har ƙasashen Afirka gabaki ɗayan da za a ta'allaka akan wannan matata tasa, za ta wadatar da kowa.
Duk za ta iya. Gaskiya ne.
To in har haka ne, to tabbas ba ma buƙatar a da subsidy, kuma 'yan Najeriya da sun kwantar da hankalinsu, ba sai an yi zanga-zanga ba. Bi ma'ana, domin me? Idan an ba Dangote mai, ya tace mai, shi a yadda yake faɗa a irin jawabai da aka yi da shi, interview da aka yi da shi, mun san saurara a wurare daban-daban, ya nuna cewa in har matatarsa ta samu man da take buƙata ya ishe ta da za ta tace ta fitar, akwai yiwuwar a nan da wani lokaci kalilan mai zai dawo da kuɗin da ake sayar da shi a cikin ƙasa Najeriya, sai ya dawo kusan in ma bai rabi ba ko kusa da ƙasan rabi, wanda ya bayyana wannan a cikin jawabansa.
Haka ne.
To amma kamar yadda na gaya maka, akwai wasu ɗin waɗanda su ba sa son haka, ba sa son in Najeriya su samu sauƙi.
Kuma suna cikin gwamnatin.
Suna cikin gwamnati, suna kewaye da masu gwamnati. Saboda haka ba sa so. Kuma kamar yadda gaya maka, kamar yadda shi ma ya bayyana Dangote wani lokaci a jawabin sai ce akwai cabal, wato ban san da Hausa ya zan kira cabal ba.
Muggan wazirai ko?
Oil cabal, wato wasu yawa gaggagagan waziran kasuwar mai wanda su dole sai su ne za su ce, sai su ne za su hana.
Wazirai ne, haka.
Hatta yi kansa matatarsa ai abin da suke so kenan su yi, ya zama su ne za su yi, su ne za su hana. Alhaji Umar da kuma masu sauraron mu a wani lokacin, wannan magana ta matatar man Dangote ta tabbatar mana, ta nuna mana a zahiri cewa matatun Najeriya da take da su na mallakarta, Kaduna, Warri, Port da sauransu, wannan ya bayyana mana a zahiri a cikin gaskiya cewa duka matatun nan lafiyar su kalau, za su iya yin aiki, za su iya ba ma Najeriya mai. Wato da gangan aka daƙile su, aka hana su su yi aiki domin me? A
Ake son a riƙa sayo man daga waje.
Idan a rinka sayowa mai daga waje. Na farko su za su ɗauki man nan, crude oil nan, su kai ƙasar da suke tacewa. In sun tace, akwai amfanoni da yawa.
Kuma za su dawo da mai. In suka dawo da man nan, hailo a zo a biya su subsidy. Kuma a cikin wannan, kar ka manta, ana yin almudahanar da wani ma zai kawo tankunan mai biyu ya ce biyar ya kawo ko shida.
Eh, haka ne.
Duk ana yi, muna da labarin waɗannan abubuwan a NPC wanda ministoci da aka yi a baya kamar irin su Ngozi Okonjo-Iweala ta taɓa lamenting akan irin waɗannan issues din, wanda wani lokaci ta ce ba za ta biya kuɗaɗen wanda take ganin ba na gaskiya ba ne, aka yi attacking ɗinta.
Eh, sosai sosai. Haka ne, an yi haka.
Duk wannan fa abun ɗan Najeriya fa suna sanar da waɗannan abubuwan, ba manta aka yi ba. Idan har za a ba matata Dangote mai, ai a kwanan baya duk dambarwar da aka shayi akan cewa matatarsa ba ta tace mai mai kyau, a zai monopolizing market, zai kaza, duk wani ai mun ji bayanan waɗannan da ya fito daga jami'an gwamnati.
To ku ba ku yarda cewa zai mamaye, kamar yadda Bahaushe kan ce cinye du, komai shi kaɗai yake so?
Yes, a ɗabi'a ta ɗan adam kuma musamman wanda yake akwai wani principle da suke bi na hanyar da zaka bi ka kai wani mataki na ƙololuwa a fannin arziki har a sanka a duniya.
Mm.
Yana ɗaya daga cikin strategy da ake karanta a littattafai ma wanda mun sha karanta, irin Machiavellian da sauransu, wanda za a nuna maka ce sai ka yi baƙe-baƙe ka hana kowa kafin ka kai wannan wurin.
Eh, sosai sosai. Eh.
To irin waɗannan policies ɗin ne ai su yawa yawan masu arzikin duniya suke amfani da shi kafin su kai wannan wurin.
Su suke kai, eh. Haka ne.
Eh, akwai abin tsoro, za su iya jin tsoron haka. To amma me yasa za su ji tsoron haka? Ku fa ba ban ba ku kafa matata ba a Najeriya. Matatun Najeriya kun hana su yi aiki. Ku nemi gwamnati sayar muku mana, ku yi competition da shi kafin ku kira cewar zai monopolizing ko zai baƙe baƙe. In ba za ku kun an ba yawa yawan su ba an ba su license na su yi, amma sun aje saboda ya fi riba, ya fi romo ka je ka fita ka fitar ɗanye ka dawo da shi a tace a biya ka kuɗi kusan sau 10 na yadda ya kamata.
Amma sun ajiye. Ka fita ka eh. Mm.
Shi yasa ba sa so suka ajiye licenses din.
To, to.
Ka fahimce ni?
Shi ma ya ce oil mafias.
Yes, all oil mafias.
Eh.
Saboda haka to waɗannan oil mafias da kuma yanayin yadda wato aka daƙile refineries, matatun mai na gwamnatin Najeriya, su ne illolin da suka sa ba za a iya samun mai ya sauƙi ba a yanzu.
Mm. Mm. Mm.
Sun karanto sun gano haka. Da wasu wanda suke cin gwamnati abin da suke samu da su oil gaggagaggan manyan 'yan kasuwar mai, su ne ba sa so hakan ya tabbata.
Mm. Mm. Mm.
Amma idan suna so su taimaka Najeriya, kamar yadda shi Dangote yanzu ya ce shi ba kuɗi yake nema ba yanzu, so yake taimaki Najeriya for example, su ma su zo a haɗa hannu a taimaki Najeriya.
Amma za a yarda da shi da kalamansa a haka ɗin koko dai shi ma sai an gwada?
Za to ai kamar ai idan baka ba mutum dama ba, ba za ka yanke hukunci akan ci ga abin da zai iya yi ba.
Mm. Mm.
Tabbas sun san shi ne, shi yasa suke wannan korafin. To amma ai ku ba ku ɗauki matakin da za ku yi wannan takarar da shi ba a yanzu.
Gaskiya. Haka ne.
Saboda haka yana da kyau ku ba da wannan damar. Ni abin da ke gani, shawara ta ga 'yan Najeriya kuma da su wato masu harkar mai a Najeriya, ku kafa matatanku sai ku competing da matatan Dangote.
Yawwa, to dama nan na so mu je. Eh, eh. Mm. Ɗaya kenan. Mm.
Na biyu, refineries na Najeriya wanda gwamnatin Najeriya take da su, idan gwamnatin Najeriya ba za ta iya gyara su ko in ce ba za ta iya ba su dama su yi aiki ba, ta yi privatizing din waɗannan matatu, ko ta sayar ko kuma ta ba su haya.
Mm. Mm. Ta saida su. Mm.
Ana yi a wasu ƙasashen, ana iya leasing har 50 ana iya leasing a ba su.
Eh, ana yi shekara 10, shekara 20. Mm. Mm.
Ku zo a baku leasing, ku ɗauki waɗannan matatu, ku a baku mai isasshe, a rinka famfin muku mai, ku tanadar da man nan, ku yi competition da Dangote, ku yi beating ɗin price ɗinsa. Mu abin da muke so muke an samu competition tsakanin ku da shi.
Mm.
Idan aka samu competition tsakanin ku da shi ne 'yan Najeriya za su samu sauƙi ba. A nan ne lokacin da mai zai sauka ɗin fiye da yadda ake tunani. Idan shi ya kun sauka sama da shi, ƙasa da shi, shi ma zai ce bari ya yi ya saukar ƙasa da ku.
Gaskiya. Eh, ƙasa, eh.
Kaga an samu competition.
Haka har talaka ya samu abin da yake so.
Amma in ba competition ɗin wani ba, wato hamayya ta 'yan kasuwa, ba za a samu sauƙin kaya ba.
Eh, eh. To ranka daɗe, kar mu yi tuya mu mance da albasa.
Da manja.
Bari mu dawo saboda lokaci ya ɗan fara hararar mu, mu dawo gare ku ku 'yan kasuwa wanda ke samar da kayayyakin masarufi.
Na
Kuma ana ɗora alhakin wannan wahala da talaka ke sha cewa kuna taka rawa wajen tsadar rayuwa da hauhawar farashi.
akan rayuwa.
Me za ka ce akan
To abin da zan ce a nan shine wato alal haƙiƙa akwai ta fannin da za a iya ganin sa kamar akwai gaskiya a ciki, akwai kuma ta inda in ka duba cewar 'yan kasuwa ba su da laifi.
wannan? To.
Ta fannin da ya sa za a iya ganin cewar kamar 'yan kasuwa na da hannu a ciki,
Mm.
manyan 'yan kasuwanmu su wato wanda ake cewa kamar diloli, wanda mafi akasari su suke sayowa, su suke sarrafa ko suke kawo kaya daga manyan kamfanoni, wanda sai jarinka ya kai ne kafin Ka iya shiga irin sahun waɗanda za su ke kawo ɗaukan kaya daga wasu manya-manyan kamfanonin bayar da abinci a Najeriya ko sarrafa abinci irin su Golden Penny, Honeywell da ire-iren su, da manyan kamfanonin shinkafa irin su Ci inda suke Big Bull da sauransu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Gaskiya. Mm. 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 Mm.
To ba zai zama kowa da kowa ba ne ke zuwa wannan wuri ya saya. Muna da manyan 'yan kasuwa, su suna sayowa a hannunsu, mu mu saya a hannunsu, mu ma su saya a hannunmu.
Gaskiya ne. Mm. Ah, to.
Kaga a nan tafiya ta kai wajen guda uku.
Gaskiya ne.
To amma da farkon matsalar ita ce tun daga can asali inda ake idan an zo an yi noma, inda ake zuwa kasuwanni sayan kaya.
Mm. To.
Dan Najeriya mu ba ma ɓadda dala, amma kuma aka zo sai ka ji ta wani fanni ana ce maka ai dala ta tashi, dala ta sauka.
Yauwa to. To.
To wannan ɓangare ɗaya kenan. A ɓangare na biyu, gwamnatin Najeriya ta shigo cikin wannan lamarin.
Mm. Mm.
Yanzu ai gwamnati tana raba palliative, abinda ake cewa a baka tallafin abinci na raɗaɗin ko ka shiga wani matsali na rayuwa, a ɗan jefa maka yan ɗan abinci kaɗan ka ci na kwana ɗaya ko biyu ko uku.
Mm. Tallafi. Mm. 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 Mm.
Wato akwai wani abu da mutane ba su gano ba. Wato gwamnati idan ta tashi saya, tana ba ma mutane 'yan kwangila, 'yan kwangila ake baiwa su je su siyo wannan abincin.
Waɗancan manyan, eh.
Idan muka je kasuwa za mu sayi, idan ana sayar da buhun gero ₦25,000, in muka zo kasuwa na ga buhun gero ina son guda 100 a ₦25,000 biyar.
To. Na'am.
Idan na saya 25,000 biyar, ina cikin ciniki ban gama ba, sai wanda gwamnati ta turo shi ta bashi ya sai akan 50,000 50,000.
Mm. To. Eh.
In ya zo sai ya ƙara wa, kafin mu gama ciniki sai ya kira mai kaya ce na ƙara maka, na ƙara maka 5,000 biyar, ni zan saya 30,000 30,000.
Ya ƙara 5,000 biyar.
Kafin ka ce mai wannan, me kake tsammani?
Eh.
Shi ai ya ga ƙarin 5,000 akan ne da na saya, maybe da a ci ribarsa 1,000 ce ko 500 ko ɗari uku sai ya koma can.
A ba zai, eh. Yanzu hankalinsa zai tashi daga kanka ya koma can. Mm.
Wannan shi yake daɗa sa kaya kullum yake tsada. In muka dawo wani satin sai aka ce ai 40,000 ne buhu, ni na zo zan iya saya a dubu arba'in.
To, eh, na'am, muna kana da minti 1 saboda lokaci yana, eh, eh.
Ok, saboda lokaci ba zai ba mu dama ba.
Mm.
Amma idan mun dawo kasuwa har ilau da same thing zan saya a wannan, an ce 40,000 ne, shi zai iya saya a 45,000.
Mm.
Ni kuma zan duba cewa in na saya 40,000 ma na je na sarrafa shi, na gyara shi, na yi transport, na yi waye da sauransu kafin in zo in sayar a kasuwa. Saboda haka ta wannan fannin ba laifin 'yan kasuwa ba ne, laifi ne na gwamnati da kuma laifi na manyan dilo da kuma kamfanonin da suke sarrafawa.
To. Na'am. Mm.
To lokaci da ba zai permitting nan ba da ɓangaren da ake ganin cewar ya zama 'yan kasuwa suna da laifi shine da muna da time da sai in gaya maka cewa to su kuma 'yan kasuwa
Eh. Mm. To za mu sake gayyato ka nan gaba watakila saboda mu kalli ɓangarori da dama, musamman da yake maganar kenan da ake tattaunawa ta yunwa.
na
To yunwa kuma kuke samar da kayayyakin masarufi da sauransu.
yan waye gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fatan Allah ya maida ka kasuwa ɗin lafiya.
Na jazakumullah. Amin.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, duka duka a nan za mu dasa aya. A madadin baƙonmu da muka zanta da shi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Skype, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso daga birnin Dabo, sai kuma shi shugaban 'yan kasuwa ta kasuwar zamani ta nan Dutsen Alhaji, wato Alhaji Abdulaziz Idris, wanda wato yake kai tsaye tare da mu a cikin wannan zaure. Sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya. Ma'assalam.